A karin maganarmu na gaba, wato na 16, shi ne a rashin tayi akan bar arha. Idan aka ce a rashin tayi akan bar arha, abin da ake nufi a nan shi ne a rashin tambaya mutum yakan rasa wani abun da ya kamata ya samu. Wato misali a nan shi ne ka zo siyan takalmi, mai saidawa ya ce maka 10,000, kai kuma sai ka ce ya maka tsada, sai ka ƙi ka siya, kuma kana matuƙar son wannan takalmi. Abokinka da ya zo shi ma sai aka ce masa 10,000, sai ya ce a'a, wannan takalmi shi dai ya mai tsada 10,000, amma idan aka saida mai 2,500 ya siya. Sai mai takalmi ya ce kawo 3,000 na saida maka. Alhalin shi wancan mutumin na farkon da a ce ma za a iya sayar mai 5,000, shi ya shirya zai siya takalmi a 5,000. To amma sai ya ƙi ya yi tayi. To wannan a yadda zubin ma'ana ƙiran sarari ya bayyana kenan. To amma a ɓoyayyiyar ma'ana, wato ƙirar ɓoye, ana nufin cewa ka ga abu kana so sai ka ƙi tambaya, to daga ƙarshe sai ka rasa. Ka ga budurwa kana son ta, to amma sai ka ƙi yi mata magana. To sai daga baya wani daga abokinka ya ganta, sai kawai ya ce yana son ta, kuma sai ta amsa mai. Ta sake fuskanta, ta saki jikinta, ta ba shi haɗin kai, ta ba shi komai na ƙauna da mace ya kamata ta wa namiji. Kai kuma da ka mata kallon ba za ta iya sakin jikinta ma saurayi haka ba. Ƙila kana mata kallon girman kai ko taƙama da cewa ita kyakkyawa ce ko wani abu haka, sai ka ƙi mata magana. Alhalin da a ce ka mata maganar za ta amsa maka. Ka ga a nan ka ƙi ka taya, to ga shi ka bar arha ta wuce ka. To haka dai duk yadda al'amari yake, abin da wannan karin magana ke nufi, kar ka yi tunani a zuciyarka ka ce ahab, ko na ma tambaya ba zan samu ba, ko na tambaya ba za a ba ni ba, ko na nema ba zan samu ba. A'a, wannan karin maganar na ƙarfafa maka gwiwa ce kan cewa duk abin da kake so ka nema da ƙarfinka, ka nema da tunanin cewa za ka ci nasara a kai. Kada ka riƙa karaya a abin da kake nema ko abin da kake so. Kada ka cire tsammanin da samun dukkan abin da kake buƙata a cikin rayuwarka ko a cikin zuciyarka da sauransu. Da fatan za a yi liking, za a yi sharing, za a yi kuma subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun. A huta lafiya.